إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتوا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 9 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Ankabut, aya ta 28 na karatun jiya, aya ta 20, a jiya ko 20 daidai. Na'am.
وهي نشرة لا تقبل منك.
To, ne ban ga wurin ba, amma dai Allah zai musu halitta irin wata halitta daban ba irin ta farko ba. Ita wancan halittan da za a yi ba ta karɓar mutuwa, babu mutuwa, ba bacci. Sai dai ina ga maka an yi a 20 ne kuwa? Eh? 20 ne? To, eh? Ni ne maka gaskiya ne, wayan nashatu allati la taqbalu gaskiyan shi yayi daidai. Wayan nashatu allati la taqbalu mautan wala nauman. Shikenan. Halittan da za a yi nan gaba yanzu ba gani ba kana so ba ka so kawai lokaci ka shimfiɗe. Ai ta ma dariya ma wani lokaci. Amma can cikakkiya ce ba bacci. Sai dai kake son bacci. Annashuwarka ba ta yankewa, daɗi ne ba yankewa. Eh. To da waccan yanzu ana matsa ma mutuwa za ta yi. Ana matsa mai rai. Yanzu na aka latsa shi sai wani. Shi wancan babu mutuwa. To haka. To. Wa ma antum? Ban ji ba sai dai kai kuma aya nawa ne? Eh? 22? Eh, na ga ayan ne saboda muna wannan wa ma antum bi mu'jizina fil ardi 20 da menene wurin? To kun ji abin da yake? Eh? To. Oh, fala taghurrannakum qudratukum. Kada ikon da kuke da shi, dama da kuke da ita ta ruɗe ku. Wa ma zayyana lakum anfusakum al'amaratu bisu. Da abun da ranku ta za ta ƙawata muku ita ran wa khada'atkum ta yaudare ku cewar kaza tsira za a minan najati min azabillahi. Ba za a tsira ba sai wanda Allah ya tsira. Na'am. To sai dai yau din kenan. To yau labarin annabi Lutu wa Lutan ka tunatar da su wani bawan Allah da ya gabata annabi daga annabawan Allah ya zama wa'azi da irin fama da isha da irin mutanen da irayu da irinsu. Tunda aka ba da labarinsa da irin mutanensa za a samu irinsu a yau. Akwai su a cikin al'umma annabi Muhammad. A yi sa ka ce to baga makomansu. Idh qala liqaumihi lokacin da ya ce wa mutanensa innakum lata'tuna al-fahisha. Abinda kuke yi bai da kyau. Saboda kuna aikata alfasha, kuna faɗawa albasha ƙiri-ƙiri. Alfasha wanda sunanta ma faɗe sunanta ba kyau ko ba daɗin ji, namiji ya tara da namiji. Ma sabaqakum biha min ahadin. Ma min ahadin sabaqakum biha, ba wani mahaluki da iri gaye ku da wannan ta'asa. Wannan bala'i ya taso daga can wancan mutanen wancan zamani. Min al'alamina, irin wacce alfashan. A innakum, yanzu ku kuna ga abin da kuke daidai ne? Ku yi karatun ta nitsuwa kawunan kuma na. La ta'atuna rijala, maza ne za ku dinga tarawa da su. Wa taqta'una sabila, kuma ku dinga fashi. Yanke hanya. Galibanin duk inda ake zinace zinace da inda luwaɗe luwaɗe aikin alfasha ɗin yayi yawa irin wannan alfashan, to za ka je ka tadda ko ka same su ‘yan fashi ne. Tunda ‘yan duniya ne, ‘yan duniya ko sai da duniya ba su ajiye komai ba.
Kana son ka ji daɗin duniya babu kuɗi sai sata. Fashi. Wato wannan fashi tsohuwar sana'a ce. Sana'ar mutanen ainihin ƙaumu Lut. Wa ta'tuna fi nadikumul munkara. Wa ta'tuna al munkara, kuna zuwa da maganganun ƙi a majalisanku. Wato su ma mutanen annabi, mutanen da annabi Lutu ya wa'azi su ba sa son zaman masallaci. Ba sa zuwa makaranta. A ina suke son nan majalisa majalisa. Tsubi tsubi. In ma babu ƙwallo a lokacin, in ma da ita suna nan dai zaune wurin gem, wurin kaza. Tun da gem ɗin in an dunkule wasanni irin wa'annan su suka tattalo wa'ancan. Ba sa son zama a ɗakin Allah, sai dai a yi tsubi a nan, a yi tsubi a can, a yi tsubi a nan. Za ka iske wani lokaci sai ka samu mai karatu ma, idan za ka je karatu sai su raka ka, sai to malam sai ka dawo. In ka dawo daga karatu su tare ku, ka yi kun yi karatu kun dawo. In suka ji shiru su ce yau lafiya ba a yi karatu ba. Amma su masu tambayan ka irin wannan tambaya da za ka bibiya da wuya ka gansu a gabanka. In ka zo karatu ba ka ganin su a gabanka, suna can tsire tsire. To haka nan tunda munkar ya haɗa ainihin maganganu na ƙi, kalamul qabihi wal munkar. Saboda kana maganganu na ƙi, cin naman mutane, tsegunguma, yaɗa wa'annan baza wancan jita-jita. To kuna zuwa da munkari, abubuwan da ba a so ake kyama na a cikin majalisunku. Fama kana jawaba qaumihi, ba wani abu ne ba amsan mutanensa, kawai fa abun da ya musu faɗa aikin da suke aikatawa. Isa daga cikin abun da rai ba ta so amru bil ma'ruf, al'amaratu bisu'i ba. Na farko ba ta so a yi mata, ita ma ba ta son yi. Saboda duk wanda ya amru bil ma'rufi ai kaga shi dole sai ya haɗu da haƙuri. Sai ya haɗa da haƙuri. Ina ɓallo musu ga abin da kuke gaga cikin ku akwai masu sace-sace. Yan fashin ba za a zauna ana yaban su ba ko kankani, dole ga musu laifin su. Kuna sata. Gashi ba kwa son zuwa masallaci. Ga ɗauke-ɗauke. Yanzu ka ɗauke duk mai ɗauke-ɗauke. Duk yaron da ke ɗauke-ɗauke ka gaishe a masallaci sai dole. Sai dole. Iyayensu ma ba sa son ainihin abin ɗinsu. Ko uban ya taho da shi in ya juya in ya dage ya shiga da shi ya yi haka ya zauna ya zauna kai sai bacci. In kuma bacci inda ya yi miƙa ya duba baban nan baya ganin sa zai yanke jiki, zai sace jikinsa sai ya fice. To saboda haka nan a wannan ba haka rai ba ta son amru bil ma'ruf, balle nahyu anil munkari. Da ya ce musu abin da suke wannan zallan nahyu anil munkari ko don da me ya ce la ta'tuna al fahishata ko la ta'tuna rijala taqta'una sabila ta'tuna fi nadikumul munkar, da sigar zargi ba yabo ba. Ai kaga nahyu anil munkar ne yayi, nahyu anil munkar. Mutane in ka riga ka san abin da suke yi ba magana sai wata ce to abin da kuke yin nan fa tsakani da Allah kaza ɗin nan bai da kyau, kaza fa bai da kyau, kaza fa bai da kyau, tunda su abun nasu ta kai habba a ɓoye shi. Ainihin za ka ga ko a nan yankunan wuraren mu akwai wuraren da ba su damu da zina ba, ba su ɗauki zina wani mugun abu ne ba. Za ga wancan an gan shi da wancan shi kenan sai dai a dariya, wancan an gan shi da kaza an ganta da wani sai ake ai dariya. Haka uba ya sani, uwa ta sani, dangi sun sani, mutane ma sun sani, waye ma haka nan muskilar musibar. To kaga irin wayannan za a kusa mutu fili a ce musu ku daina kaza. To amma su ma nau'in can ɗin Ba abin da ba wani abu ne ya zama amsar su ba. Illa an qalu i'tina bi azabillahi in kunta minas sadiqin. Ka zo mana da azabar Allah in kana daga cikin masu gaskiya. Ka san yadda ka fito fili ka nuna masu, su ko sun riga sun saba haka za su fito fili su yaɓa maka. Hey, ka zo mana da azabar. Ai na jin irin tsagerin wannan zamanin na faɗin wannan magana. Na faɗin wannan magana. Sau na za a ce kila lokacin da ake ɗan kwatanta amr bil ma'ruf, ce ga wasu na suna kiɗan tauri, yan hizba za su kawar da su, ce su zo mu musu dukan tsiya. Amma shayi musu duka, an kashe ma. Ya su ta da su, to an hana kiɗa a duk da ƙasa ta musulunci ne, an hana kiɗa, ce to a zo a hana an isa. Ban jijjiwa mutane bayan Allah haka. Kaga na za ce za su suna faɗin ka zo mana da abin da kake mana da kai tanadi. Ka zo da azabar Allah. Man san ba taka ce ba, ma ka gaya wa mai gidanka Allah ya zo da azabar in kunta min as-sadiqin. Qala rabbi ansurni ala alqaumil musrifi. Allah ka taimake ni akan wa'annan mutane maɓarnata, domin dai dama irin wa'annan in ka jangolo su to da kai da zaman lafiya shi kenan. Shi ko ya da jangolo su ko a bakin ransa ne. In ka fito ka kira su ka nuna musu kaza ba za su ce to su ko sai sun ga bayan ka. To saboda kana idan suka ce za su ga bayan ka, ce ba za ku iya ba, Allah ne a baya da. Saboda ka rabbin surni alal qaumil mufsidin. In ka lura kalma nawa ne sunan Allah, neman taimako, duk da akwai suna guda biyu a ciki akan haka ta zo a taƙaice kuma Allah ya ji. Ha'i ya ji. Eh, sai za ke cewa ba kalmomi ne wani lokaci du'a'i ba fa, ko da wani lokaci ma mai du'a'i ne daga mai du'a'i. Rabbin surni ala alqaumil mufsidi. Ta bakin wani wanda muke da zo a tafi yake tambaya du'a'i wancan ayi ce wannan ba za a yi, amma kai ka san ba za ka ga wanda yadda yi ɗin nan ya ga haka da wuya kai ba za ka ga haka ba, saboda zuciyarka ba irin tashi ba ce. Zuciyarsa wanke take, yana faɗi kawai Allah jai shi kenan. Tunda dama man adali waliya haka da azantahu bil harbi. Isa ka ce idan ya nemi tsare na zan tsare shi, idan ya roƙe ni kaza zan tabbatar masa. Da zai ce Allah ka halaka kaza, gashi ma ce rabbin surni alal qaumil mufsidin, kai da ji kai kaza an gama samun nasara. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim, take Allah ya karɓi du'a'i lokacin da manzanninmu suka zo ta wajen Ibrahimu bil bushra. Aiki biyu aka turo su, su yi bishara wa wannan bawan Allah ya yi fama shekara da shekaru, an tusguna masa, an wahalar da shi, har a wuta an kai shi wuta, Allah bai kona shi ba. Shi kaɗai ya baro garinsa ya hijira daga shi sai baiwar Allah matarsa ita ma ta haƙura suka baro garin. Gashi ga yadda ake ciki, aka ce masa to shi ma albishirinsa. Bai roƙa ba, bai ce ga yadda za a yi ba, amma Allah na gani. Ka san shi ne wanda lokacin da za a ɗauke shi a kai shi wutan, arna an haɗu, sarki ya iso, yanzu mai rige a ɗauko wanda za a sa wuta a ɗauko shi. Jibrilu ya ce masa yaya, kana da buƙatan agaji? Ya ce a wurinka ba ni da buƙata, in dai wurinka ne to fala. Allah yana sane da ni, yana kallo mai. Allah na kallo na. Suka nan Jibrilu ɗauke kansa ya tafi. Take kuwa Allah sai Allah nashi. To saboda haka nan lokacin manzannin suka biyo ta can. Suka yi wa annabi Ibrahimu bishara. Qalu inna muhliku Ahli hadhihi alqarya, kuma sannan suka ce daga nan ma ba gida za mu je ba, za mu halaka mutanen wannan garin. Inna ahlaha kanu zalimi. ‘Yan garin azzalumai ne, ba sa son amru bil ma'ruf, balle nahyu anil munkar. Saboda haka nan Annabi Ibrahim ce inna fiha luta. Ai a garin Kano, a garin azzalumai akwai annabin Allah ciki, annabi Lutu. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. Mu ne muka fi kowa sanin wanda ke cikinta, cikin gari. Mu fa Allah da ya aiko mu. Nan da yake ci annabi Ibrahim akwai tausayi. Yasa ya dinga muhawara da su. Yasa Allah ya sa shi hali. Lanunajjiyannahu, za mu tsallakar da shi, mu tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa. Illa imra'atahu, sai matarsa dai. Ka duba malam, wajen rashin biyayya, wajen rashin matsala adawa ka samu har mata. Matar mutum a ce za ka je ka tara jama'a ka ce musu kaza kaza, sai ta koma gefe ta ce ya yi zafi, akwai mai sanyi sanyi a gidan. To yanzu ya kike gani za a yi ta sa su abin da ta gada ba. Ka yi fatawa ta cafke fatawan ta rage ko ta ƙara ko ta ɓata. Abin da take so ita za ta bari abi, abin da ba ta so ba za ta bari abi ba. To kaga aka samu haka an samu matsala. Misalin don a ce baka ka samu irin wannan in ka kula. In ko baka kula ba, kana zaton harka na tafiya daidai, dan kuwa an ga mai mata asa. Ƙur'ani cike yake da labarin maƙiya, labarin masu rusa addini. To sai kuma aka waye gari yau masu yin addini kaman ba su da maƙiya. Ko don abun bai dame su ba dai ba, duk wanda addini ya dame shi zai ga malam masu yi wa addini kafa angulu sun fi yawa daga masu bin addini. To har ba ta illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, ta kasance daga cikin waɗanda za a halakar, za a bar ta nan. Nan shi kenan sun bar wurin. Walamma an ja'at rusuluna luta, lokacin da manzonin mun can suka samu annabi Lut, si abihi ha ya samu damuwa da annan bakin nan. Bakin ciki ya dame shi saboda baƙi sun faɗo garin marasa mutunci. Shi ɗin nan yanzu ga ma irin yadda ake zaune da shi, ballantana ko su ga mutuncinsa ko su roƙe su ko ya nemi alfarma, shi ma an yi tsiya-tsiya. An ce ya zo da azabar Allah. To kuma sai ga baƙi sun zo, ƙarshe sun zo da a siffan matasa kyawawa. Don haka su yi abihim. Wa dhaqa bihim zar'a, ma'ana zar'a zuciyarsa ta kuntata da su. Ya rasa inda zai sa kansa. Wa qalu, da zuwa suka same shi suka ga dai lalle dattijan nan duk damuwa ina cikin damuwa. Kuma damuwan da yake yi yana hangen gari ya fara ɗaukar ɗimi. Su sun san wurinsu aka zo. Sun san shi kuma dattijo abin da baya so ya gani ya auku da wa'annan matasa. Matasa sai suka warware masa. Wa qalu la takhaf wa la tahzan, kada ka ji tsoro, kada ka yi baƙin ciki, wani mummunan abu zai auku, ba zai auku ba. Kada ka ji tsoron komai a rayuwarka, kuma kada ka yi baƙin cikin wani abu zai auku wanda ba ka so ya auku ga baƙinka. Sai ikon Allah, yanzu ku ne za ku faɗi irin wannan magana, duk da ba su jingina sun ce masa dai haka. Yanzu kuna haka, kun san irin garin nan, kun san ƴan iskan da ke kwance a garin nan, kun san ƙaurayen da ke ciki a garin nan. Suka ce muna sani, Inna munajjuka. Mu za mu tsallakar da kai. Za mu tseratar da kai daga duk wani haɗari. Wa ahalaka, haka iyalanka. Mabiyanka gaba ɗaya babu wanda haɗari zai karce shi. Illa imra'ataka, sai matarka. Ka san matarka ga halinta a cikinsu. Yace duk abu da wai ba makin mutane a rasa a ce mutum kullum yana shakka Allah na ganin sa. A yi wannan magana a gama, sai kaga an koma gida an yi abun da ake so a yi. An faɗi abun da ake so, an shirya abun da ake so a shirya. Kanat min al-ghabirina, tana daga cikin waɗanda za a batta nan, ita za ta halaka cikin waɗanda za su halaka. Shi dai dattijo dai yana kallon, yana jiran iji yadda wannan al'amari zai yi. Suka daɗa masa bayani, mala'iku muke, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan. Inna munziluna rijzan kenan. Mu masu saukar da nau'in azaba ne akan ahli hadhihi alqarya, mutanen wannan garin marasa mutunci. Minas sama bima kanu yafsukuna, ta dalilin abunda suka kasance suna ɓatawa, suna bauɗewa. Walaqad tarakna minha aya. An ku halaka sun, mun bar aya ainihin daga wannan aiki da suka yi. Tarakna ayatan minha, yani min hadhihi alqadiyya wa min hadhihi alqissa, bayyinatan, ga masu hankali a sarari, liqaumin ya'qilu. Wannan su da ayoyi. Kafin shiga ainihin ayan farko, taqaddama anna Lutan alaihi salam amana li Ibrahim. Labari ya gabata Annabi Lutu ya yi imani ga Annabi Ibrahim. Har wani bawan Allah ke ce, sun haɗa zamani kenan, ce sosai mako sun haɗa zamani. A zamanin Ibrahimu aka aiko shi, a zamanin Ibrahimu aka aiko shi. Domin lokacin da za a halaka mabiyansa ma masu taurin kai, waɗanda za su halaka su ɗin, halaka waɗancan ɗin, sai da suka biyo ta gidan Annabi Ibrahim. Kaga azaba ne ɗaya ne. Yayin imani ga Annabi Ibrahim. Wasara min al-muhtadina bihi. Shi Lutu ya zama daga cikin waɗanda suka shirya ta hanyar Annabi Ibrahim. Wa kad zakaru annahu laysa min dhurriyyati Ibrahim. Labari ya gabata baya daga cikin zuriyan Annabi Ibrahim. Wa innama huwa Ibnu akhi Ibrahim. Ɗa ne na ɗan uwan Ibrahim. Wato kenan shi Lutu na cewa Ibrahimu baffa. Tunda ainihin da baban shi da Ibrahimu wa da ƙani ne. Sai dai waye wan waye ƙanin kuma ban sani ba. Amma dai Ibnu akhi Ibrahim. Fa qawluhu ta'ala wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitaba, can baya kenan. Da aka ce mun sanya annabta da littafi a zuriyarsa. To Annabi Lutu baya cikin zuriyarsa. Shi ɗa ne na baffa, na ainihin na yayan shi, na ɗan uwan shi. Wa in kana amman. Ko da yake zuriya ai ya game, tunda dan baffa ai yan uwan juna, yana daga cikin asibi ai. Asibinsa ne. Fala yunaqadu. Wa ainihin kauru Lutu nabiyyan rasulan. Babu tukka da warware Annabi Lutu na nabi ne, manzo ne. Wa huwa laysa min dhurriyyatihi. Amma ta zuriya ta yayyafa bai daga ciki, amma alinsa ne. Li'anna al-ayata ji'a biha li siyaqil madahi, don sigan yabo. Wasana'i da godiya alal khalili, cewar sakamakon abun da aka yi masa, annabin duk da aka aiko ina da alaka da shi. Wa kad akhbara anna Lutan ihtada ala yadayhi. Kuma Lutu ya shirya ta hannunsa, kaga ɗansa ne a ilimi. Banda ma ɗansa ne a can, a wannan ɗansa ne a ilimi. Tunda ilimi hakiki ne, ya fi a ce ma ɗan wan shi ne. Ba man hitada ala yadayhi, wanda ainihin ya shirya ta hannunsa, akmalu mimman hitada min dhurriyyatihi. Ya fi kammala daga wanda ya shirya daga zuriyarsa. Idan misali kana zaune kana mai koyar da addini, ɗalibanka su ne ‘ya'yanka na gaskiya. Wancan ‘ya'yanka magadanka ne kawai. Dan ba za ba sai ka tadda ɗanka abin da kake bai ɗaɗa shi da ƙasa ba. ‘Yarka abin da kake bai ɗaɗa ta da ƙasa ba, iyakaci ta ci abinci da kai. Iyakacin ɗanka ci abinci da kai. Ya yi amfani da muƙaminka, ya yi amfani da darajarka, amma shi ka yi, ka zo kai ma ka taimakawa wannan abu da ake ciki domin a taimaki addinin Allah. A da dama su sai suka kasance irin ɗan Annabi Nuhu, sa'awi ila jabali ya asibuni min alma. Kai ma ka dafa addinin nan ya tafi, gashi an sassaƙe maka komai, an dandake maka komai, ga kaza, ga kaza, dukkan komai gashi an yi maka abun nan, amma ce na shi sa'awi ila jabali yasibuhu min alma. بالنسبة أي إلى الفضيلة الهادي فللا تشرية تروى والله أعلم. To dai ga asalin ayoyin wannan shimfiɗa ne, alaƙa abin ɗin duka wannan alaƙa ne na wa'incan ayoyi da suka gabata da wa'innan ayoyi da za a shiga. Aya ta 28 zuwa 29, fa arsalallahu Lutan ila qaumi wa kanu ma'a shirkihim. Su mutanen Lutu duk da shirka da suke aikatawa, kada jama'u baina fi'lil fahishati bizukuri, sun hada aikata alfasha a maza. Kaga ba wa Annabi Muhammad labarin Annabi Lutu ya nuna za a samu masu irin wannan alfasha a al'ummarsa, za a samu irinsu. Kuma lamarin ga sunan bai ƙididdiguwa, abun sai dai ba daɗin ji, ba daɗin ji. Wata qati'is sabili da fashi, tare hanya, fashi. Lokacin da suka lalace wannan fashi zai zo. Da labarin fashi ake ji a wata ƙasa can, labarin an yi garkuwa da wani a wata ƙasa can ake ji. Lokacin da aka daina karantar da Alƙur'ani, aka yi baya-baya da karatun Ƙur'ani, aka ci gaba da wulaƙanta karatun addini, aka ci gaba da zagin malaman addini, malaman addini suka koma zaurukansu suka zauna sai du'a'i kawai, Allah ya karɓi ransu, tunda ba yadda za su yi. Masu faɗa da su sun fi su ƙarfi, ba su samu masu kare su ba. Kowa ya gana cin mutuncin malami sai dai ɗauke kai. Ran da ka fito ai majeji, in an kashe ka aka tabbatar da ka mutu ce kai ka jawa kanka. Kowa ya yi shiru, kai ka yi shiru, kai ka jawa kanka. Shikenan babu. In ka shiga jarrabawa da ta shiga jarrabawa ka je kowa ya koma gefe. Ran da ka dawo ka ga masu kukan ƙarya. Nan an taho, Allah sarki, wallahi ni da na so ma in cinna wa duniyar wuta, ni na so dama in ya je ce kaga kai shiru abunka kawai, ya fi ma alheri. Ka tsaya a matsayinka. To haka me yasa addini shi to shi kenan ko ga yanzu ga fashi ya dawo har cikin gida, ba ma magana cikin gari ba. Taqati as-sabili, barin addinin Allah. Wa fushuwil munkarati, da yaɗuwan mugayen ayyuka. Daga sare-sare. Yau da magariba magariba na yi, Mana wani titin bai biyuwa da magariba ba da mace ta je anguwa sai dan yar uwarsu ce. In yar uwarsu ce a wance ce wance ce shi kenan ku bata ta wuce wance. Mace na gitta ma ce ha kawo hansa ɗinki, kawo kaza ɗinki, kawo kaza ɗinki. A fito da adda. Ana kama wanda aka kama, ana zuwa babansa ya zo ya ce an masa sharri, an yi wa babansa sharri, an yi wa babansa sharri, an yi wa ɗansa kai sharri, an yi wa ɗansa sharri. Nan irin wannan yammacin fa ana zaune bayan an gama karatu ne, sai dai na wanta ba Ramadana ne ba. Wani yaro zai wuce nan ya sa hijabi, hijabi irin na mata. Sai wani kalle ce wannan yaro wannan ba namiji ne ba, ai mu ba mace ce ba, wannan namiji ne. Aka ce a'a zaurayi kai wannan ya matsa. Da ya fuskanci mai biyan sa ɗin nan zai taka da gudu yadda hijabi sai harba bindiga sama, dama ɗan sanda ne. Ya harba bindiga sama ya ce tsaya a wurin, in kuma ka ƙi zan harbe ka. Ya tsaya aka cafke shi, aka kai shi can gidan 'yan sandan inda za su yi masa bincike. Haya haya ya ce shi kuwa shugaban gidan ya ce shi gaskiya wannan abu tun da ya fi mushkilan addini ba zai ɗauki abin da wasa ba. Ya kulle shi. Wai sai ga uban da rana ina karatu aka ce sai dai ba yadda za ka sai ka ba malam haƙuri. Sai ga mutum ya zo ya tsuguna, ina sannu malam, ya tsuguna har ya ƙarasa wuri na ina tsuguna. Wallahi malam abun nan da ya auku jiya, yaron da ba gidan a kulle suke yaran, na dawo daga aiki na buɗe su shine yaron ya taho masallaci. Sai yanzu a nan kinkina akwai gidan da ake kulle yara. Ba sa fita gidansa kullum awa 24 a rufe yake. Tsautsayi ya buɗe gidan ne ya manta ya bar shi a buɗe. Magana ma bai san yadda zai yi maganan ba. Ko kuma a'a ni ya raina ne yake ga min irin wannan magana? Ci wulakanci ne, cin mutunci ne, ni an ce masa ni dolo ne ban san komai ba, ni zai ga irin wannan magana? Ɗanka ya yi laifi, ka bari 'yan sanda su hukunta shi, su gama hukunta shi, su baka shawarar da za su baka, kai kuma ka zo ka ƙara kaninka, tun da kai Allah zai tambaya. Shikenan. Duk inda ake ta magana mu abin da muke fata yara na su gyaru, su samu tarbiyya, su amfani addininsu, su amfani ainihin iyayensu. So da kan nan fi dhukuri wa taqati sabili wa fushuwil munkarati fi majalisihim. Wanda majalis ɗin zaka tada nan ake shaye-shaye, nan ake yanke-yanke, nan yau ko yara yanzu ka je makaranta sai ka tada yaran nan malam duk kusan wuƙaƙe ne a cikin jakarsu. Wani kwanaki ni buɗe jakar wani aka caje jakarsa irin cajewan ba mai mamaya ɗin nan mala sai ga aska a ciki. Ga wata ƙusa ya feƙe ta, ya feƙe ta tsininta kamar allura. Shi kenan ce to yanzu wannan aska kira baban shi ga abin da aka samu a jakarwa ne. Kaga daga maganansa za a san matakin da za a ɗauka. Me zai ce akan wannan aika-aika na ɗansa abin da aka kama da wannan? To da a ce ma malamai suna iya kai wannan akwai wanda ce masa maza yau je ka kai mamaya makarantanka, ka je ka buɗe kaza. Ina zuwa ko da ya buɗe ran nan ina jin ya samu makami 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 a cikin jakankunan su ɗin da dama, kuma ƴan ƙananan yaran da ba su wuce shekara 10 ba. Shekara 10. Ta yi ai barin Allah ya ja mana abin da ya ja mana. To kuma iyaye sun yi biris da abin. Ko yanzu wannan maganan mutane jiya ta sake suke shi duk wani tsoho ana yana ɗauka ni ban da yayana. Ko? Ni ban da yayana. Ka bincike yayan naka. Wasu ne mutane can ƴaƴansu suka lalace, amma ni ina yin abun da nake iya yi. Suka ji. Badalan in an ce gyara kayanka ba an ce ne sauke mu raba ba, ka je ka duba ka gani yayin da za a koya wa ƴaƴan naka tun yaushe aka koya masu. Fa nasahahu, yi musu nasiha, Ya ja hankalinsu Lutu alaihi salatu wassalam an hadhihi al-umur. Wa bayyana lahum qaba'ihaha, ya nuna musu munin wa'annan ayyuka fi nafsiha. Wannan aiki alfasha, wannan aiki fashi, sata, satan dukiya da satan mutane. Na uku, fushuwul munkarati a cikin gari ko ina, majalisa majalisa, makaranta makaranta, anguwa, dandali dandali, magama magama, tasha tashoshi, ko ina munkar gashi nan. Wa ma ta'awwalu ilaihi min al-uqubati al-baliga, da abun da za su koma gare shi, makoman irin wannan bala'i malam ba za ta yi kyau ba. Makomanta min al-uqubati al-baliga, na uquba wacce ta kai kololuwa. Ka san yau duniya sai dai a babu labari an yi kaza, amma ba a babu labarin mutanen me suke aikatawa, tun da mulhidai ke ba da labari. Kai kana ji yanzu rusa ƙasashen nan da aka dinga yi, gargajewa girgizan ƙasar nan da ake samu, haka aka same ta banza. Idan ka bi ka bi sai ka tadda abin da mutanen nan suke ba ƙarami ne ba. Ba a daka ta hoto da wani lokaci in kana bin ta hoto na ka tadda ba haka ne ba. Amma a cikin inda aka rugurguza ƙasan ga wani ɗan ƙaramin masallaci an nuna ba abu da ya same shi da mutane a ciki. Suna ma shiga suna fita, kuma ma masallacin bai wani ginuwa ba, ba irin wa'ancan hawa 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 manya manyan hawa hawa. Amma shi wannan yana nan yana dan tudu sai yana nan, amma mutane na zirga zirga ciki. Ko? Sai dai ban ce tabbas ba, kada wani je min tahqiqi da takhariji ce to malam wannan abun na ƙasa kaza aka ɗauko aka jona ƙasa kaza, ban shirya musu ba, ni ba shi yasa ni imani ba wannan abu. Alƙur'ani na karanta na imani da shi, manzon Allah magana sa na ji na imani da shi. Eh? Shi ne na ji na imani da shi. Don kada wani ce to maganan da ka faɗi ba haka take ba. Wannan masallacin da gani na ƙasa kaza aka ɗauko aka jona, ce a naku ya rage naku. Falam yarwa walam yar'au, duk gargaɗin da annabi Lutu ya musu ba su wa'astu ba. Walam yadhakkaru, ba su tunanu ba. Fama kana jawaba qaumihi, ba wani abu ne bai zama jawabin mutanensa illa an qalu i'tina bi azabillah, zo mana da azabar Allah in kunta minas sadiqi. Aya ta 30 zuwa 35. Fa ayisa minhum nabiyuhum, kaga annabin su annabi Lutu ya fiddare daga gare su. Kai yanzu mutumin da ya ce baka je ka gaya wa Allah na wato akwai wa'azozi suna aukuwa a wurin mutum, rashin baka da ta haƙiƙin abun sai dai shi ne yasa ba za a nuna ba. To amma kuma za ka ji abun a ce maka ya auku, ya auku abun tun da ba a damu da a rubuta ba, a je gidansu, a je wane ne, a tabbatar da wannan magana don ka ji daɗin wa'azi da ita. Akwai lokacin da aka ce lokacin ana waya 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 waya, shi kenan wasu yara a wani gari can suka yi irin shiga ta irin fitsara. Ka san shi Bahaushe a wurinsa in ya ce maka Bahaushe yana nufin kai musulmi ne. Sai ji suna Hausa, sai ce ashe ku Hausawa ne ba kuka irin wannan shiga mara kyau, ai bai kamata wannan ba, in ji direban taxi. Wai ashe ɗaya ta shaƙa, sai ta ciro waya, ce kana da namban Allah a buga masa. Kana da namban Allah a buga masa a gaya masa ga irin shigan da aka yi. Suka ce nan take Allah ya karɓi ran wannan yarinyar ta mutu. Aka ɗiba aka kai wa uban ice ni ma a kai wani wuri. Wanda sai da kai wa sarki. Ni ma ba ya ta ce ba. To kaga wannan magana kenta an same ta da isnadin ta, ga yarinyar, ga sunan uban, ga menene, sai dai uban ba zai so a ce yarsa ce ba. Babu wanda za a ce aji haka da yarsa ya da yarsa ce.
Bare so ba ko kotu ya je. To kuma da zai zama wa'azi. To amma akwai abubuwa masu kama da irin haka. To ga wayannan mutane ga abin da suka kai suna cewa je ka zo da azabar Allah. To ai kaga me zaka sake gaya musu? Wa alima istihqaqahum al'azab. Nan Annabi Lutu ya san cancantan su ga azaba. Wa jaza'a min shiddati takdhibihim lahu. Nan dole ya karye, ma'ana ya karyo saboda tsananin ƙaryatawansu da suka yi masa. Fada'a alaihim. Ba abin da ya biyo baya sai ya tsine masu. Yi musu mummunan du'a'i. Wa qala rabbin surdi ala alqaumil mufsidi. Allah ka taimake ni akan waɗannan mutane maɓarnata. Tunda a lokacin nan har rayuwarsu suke nema. Fastajaba Allahu du'a'ahu. Shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi du'a'insa. Fa arsala al mala'ikata li ihlakihim. Ya turo da mala'iku don halaka su. Famarru bi Ibrahim, suka biyo ta wajen Annabi Ibrahim qabla zalika. Wa basharuhu bi Ishaqa, suka yi masa bisharan da Ishaqa. Saratu dai shekara da shekaru ta sha wahalan zama tare da kai, ta yi wa addini kaza, ta yi da'a, yanzu albishirinta ga ɗa daga Allah zai ba ta da. Ana mamaki jatuma shekara wajen kusa da 100, mahaifi ya wuce 100 a samu aihuwa, tun tana ƙuruciya ba ta aihu ba sai yau, akwai mamaki. To ba wai ɗa kaɗai ba, wa bin mara'i Ishaqa Yaqub, Yaqub kuma bayan Ishaqa. Tunda Ishaqan zai rayu har zai yi aure har ya aihu wani ɗa mai suna Yaqub. Sai ta gaji kanta. Thumma sa'alahum Ibrahim, daga nan tafiya ta tafiya Ibrahimu yake tambayan su aina yuriduna. Wato kullum ya kamata ko tambaya za ka yi, ka yi tambaya mai rai ba matacciyar tambaya ba. Wani kan yi tambaya fa kawai don a yi dariya. Haka zai shirya ta, ya shirya ta don a yi dariya. Kuma ya kamata ba ma ko don a yi dariya ba, ya kamata mutum kada ya ɓata mutane lokaci, ya yi tambaya mai rai wanda za ta amfane shi, ta amfani al'umma. Wa basharuhu ainihin ba na wuce wannan aina yuriduna. Fa akhbaruhu, suka bashi labari annahum yuriduna ihlaqa qaumi Lut. Suna so dai za su ce su halaka mutane Lut. Faja'ala yuraji'uhum, nan ya dinga musayan magana da su, su faɗi su yi faɗi. Wa yaqulu inna fiha luta, ai akwai Lutu ciki. Faqalu lahu lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Daga nan aka gama suka wuce, aka yi bankwana da su. Thumma madaw hatta ataw luta fasa'ahu maji'uhu, zuwansu ya ɓata masa rai, tunda samari ga da yamma a wannan gari, ‘yan iskan garin nan ga abun da ayi suke yi, ga shi ma yadda suka kwashe tare da shi kwanan nan. Wa daqa bihim zar'a, ya ƙuntata da su, bihaythu innahu lam ya'rifhum, saboda bai san su ba, ya ɗauka baƙi ne ‘yan kan hanya za su kwana a gidan shi. Wa zanna annahum min jumlati abna'is sabili dhuyufi, suna cikin jerin ‘yan kan hanya, baƙi ne da suke so za su kwana gidan shi. Fa khafa alaihim min qaumihi, ya ji musu tsoron mutanensa. Faqalu lahu, mu in ba ko ba alwadi, yanzu akwai garuruwan da kana zuwa da rana za a zaga a sami kai ce wa ne ka bar gari. In kuma ka bari dare yayi, ba mu ba kai ba mu ma za ka ja mana. Akwai garuruwan ƙauyukan.
Tana shiga ɗan gari ne ce wani kakka kwana, gashi gidanku ne, ce yanzu ka zo daga gari kaza a matsayin ka zo da kuɗi. Saboda haka nan maza maza ka fita, kuma ka fita kaman wata anguwa za ka je, ka sulale ka satale ka fita. In ko baka fita ba to ƙarshen ta sai kuma gyaran Allah. Faqalu lahu la takhaf wala tahzan wa akhbaruhu annahum rusulullahi. Suka bashi labari so ɗin nan manzanni ne na Allah. Inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min al-ghabirin. Inna munziluna ala ahli hadhihi al-qaryati rijza ay azaban min as-sama bima kanu yafsakun. Shikenan aka dawo, to haka dai haka ne. Fa amaruhu, sai suka ce yanzu suka ba shi umarni an yasriya bi ahlihi laylan. Dan an kwanta bacci, shi kada ya bacci yau, in dare yayi ya fita da iyalansa. Ya fita da iyalansa. Wato wuya ce takan sa mutane su faɗaka, ko ku a'a mutanen da daban ne wurin faɗaka. Yanzu ka dubi yadda Annabi Musa ya fita da jama'an shi. Ga shi ma wannan annabi Lut zai fita da daddare ba san ya fita ba, ya zai yi? Yau in ka ce za ka fita anguwarku da iyalanka ba wanda ya sani, zai yi wuya. Ka auna ka gani, kai ka koma gida ka ce yanzu ina son yanzu ni da iyalaina ina son mu fita gaba ɗaya da ƴaƴana a abun nan a gidan nan, anguwan nan ba su san inda muka yi ba. Ya kama da wahala. Kila cikin yaron naka wani ya je ya faɗi, mu yanzu ba za mu kwana gidanmu ba yau. Subhanallah. Ba mu kwana gidanmu ba yau. Ba sirri, ba wane ne, to baka da iko da 'ya'yanka, baka da iko da matanka, baka da iko da su. Ba maganan ka ce musu ku yi kaza su yi, a'a kada ku yi kaza su bari, ba za su aikata ba. Su ma zaman kansu suke yi. Falamma asbahu, da suka wayi gari, qalaba Allahu alaihim diyarahum. Ya ɗauki umarni tuni ba hamma yana ce alaysa subu bi qarib. Yana gani ko dai a tattara tashi daga yanzu ce ana bukatan ba san don kada kowa ya firgita a yi tsam yadda ka san mai tarko ne yana so ya kama mutane gaba ɗaya. Ai wannan ma ina ga zai ba jami'ai wani uslubi ta inda za a kama mugaye kada a firgita su wani ya gudu. A kewaye su ta inda za a yi musu cafka gaba ɗaya. Ba wanda zai ba da labari.
Ba daga baya ka dolance ba, domin Annabi Musa shi kansa aka yi da jama'arsa.
Eh, shi haka aka yi. Tun mu shi ne magana na ce ko dolan cewa muka yi ko kuma wani aina bani labari na ce malam daɗi ne yi mana yawa. An wahala ta wahala za mu yi hankali. Za mu yi hankalin wahala ta yi wahala. To amma fa kafin mu yi hankali kusan 2/3 sai sun mutu. Sai dai sauran 1/3 da suka kai labari su ne za su zama masu wayan. To amma kan sai an mutu. Falamma asbahu, da suka wayi gari, qalaba Allahu alaihim diyarahum. Allah sai juyar da ƙasar su akan su. Faja'ala 'aliyaha safilaha. Ya sanya sama ta koma ƙasa. Wa amtara alaihim hijara, aka biyo su da duwatsu min sijjili. Na ainihin taɓo na wuta mutatabi'atan a jejjere hatta abadathum. Wannan fa shi ne alama in an damalmala su an ɗaga su sama an kifar da su, to sannan wanda ya rage sai a bi shi da kisa, ba wanda ya sha a ciki. Yanzu baka ga wannan ƙasar da ta rushe ba ana ƙaƙulo mutane ba? Ina ga kila yanzu dai an gama ƙaƙulo masu rai sai dai gawaki. In dai ba gama kwashe ƙasar da ba to ana samun mutane an sassabo masu rai a ciki. Amma wannan da aka ɗauki ƙasar aka ɗaga ta sama aka kifar da ita, ba a bar su su zo su ƙaƙuli, tunda in Allah ya ka take ba mai kawo taimako, wane mutum?
Shi ne aka bi su na cikin, aka bi su da duwatsu. Duk wanda yake a wani lungu abin nan kawai a kwaɗa masa dutse. Haka nan aka bi su da ƙananan su da manyan su, duk aka yi musu ƙurmus. Ɗaya daga cikin su ban sha ba.
Wannan al'umma banda iyalan gidansa akwai waɗanda sun yi imani da
Eh, zai yi ba za a rasa ba. Tunda dai alahu aka ce. Eh, zai yi. Saboda haka nan haka hatta abadatu wa ahlakatuhum fasaru samaran min al-asmar. Suka zama hira daga cikin irin hiran yan anguwa da ake yi. Yanzu ka ga misalin wancan girgizar ƙasar da aka yi, a yanzu kawai hiran wurin ake. Ai gidaje da sun nutse ƙarƙashin ƙasa, ai kaza kaza kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza, mutum 100 kaza da aka ɗauka aka yi kaza, a cikin saƙon 40 ne ma abu duka duka ya auku. Duk wannan barnan haka aka yi, duk wannan barnan shikenan hira ya rage. Oho, Allah da ya aikinsa ya gama. Sauran kawai labarai ne ake ta yi. Wa ibratan min al-ibri, wa'azi daga cikin wa'azozi. Shi da aka ce maka ya fita da ahalinsa, ahlu kuwa yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Ka gane ko? Ka ga kace ya fita da wasu, yanzu ko iyalin nasa, yanzu ka san sunayen iyayen nashi, in an ce su kaɗai ne ka san sunansu? To, guda nawa ne? Sai dai abin da aka ba da labari. Ya dai fita da ahalinsa. Almuhimmu irin wannan ne akan ce tambaya ce matacciya. Da mai rai ce kada mu yi abin da mutanen Lutu suka yi mana haka. Shi ta ce mai rai. Amma a ce an yi wannan mutane sun yi barna, wa'annan mutane an halaka su, sai ka dawo kana binciken su nawa ne. Eh? Kaga matacce ne magana. Wanda suka tsira su nawa ne, ba za ka nemi abin da ya tsirar da su ba. Ba su nawa ne, ai ba a ce ƙwara kaza ne ke tsira, ƙwara kaza ba sa tsira. A'a, wa'annan mutane da suka tsira, me ya tsirar da su? Da'a ga Allah. To ni ma bari in yi. Shi ne mai rai. Amma ko da su nawa ne aka ce maka su kaza ne, a'a da kaza da kaza, wannan duk ba zai amfane ka ba. Tun da kaga Qur'ani ya shiru daga gare su, bai da amfani da gare. Da zai mana amfani da an faɗa mana su. Aka ce ala. Bisa kullum idan aka yi abu sai ka duba me zai amfani. Me zai ma amfani, me zai al'umma amfani. Shi Qur'ani ya gama ya ba mu abin da zai mana amfani. Kada mu yi alfasha, kada mu yi fashe, kada mu yi kaza, ko kuma mu daina wa'annan aikace-aikace. Idan ba mu daina ba, abin da isa mai mutanen Lutu zai fasa mu. Domin duk abin da suka aikata ɗin nan muna yi a wannan zamanin nunkinsa. Nunkinsa. Irin wannan magana ce wanda take yaɗuwar ta ba ta da amfani. Amma ina ji akwai lokacin da wani nan yake ba mu labari a wata anguwa can a cikin nan gari, tsakanin 'yan mata da samari aka yi faɗa. A nan garin. Mutumin nan yana nan sai da ka kawo 'yan sanda. Samari suna zuwa alhazai na ɗaukan su, 'yan mata na zuwa alhazai na ɗauka. Shi ke dan sai alhazan suka fi ɗaukan samari. Su kuma 'yan mata suka ebo itatuwa. Duk wani yaro da suka gani yana ya sha kwalliya yana tsaye a bakin titi su rufe shi da duka. To ai kaga nan abin da zaka ji tsoro, me zai same mu a nan gari? Me zai same mu a wancan garin? Me zai same mu a wannan gari? Shi ne magana mai rai. Ya za a yi mu maganin wa'annan abubuwa? Shi ne magana mai rai. Kyale da aka ƙyale ba a ce mana su kaza ne ba, ga irin adadin su, ga alaƙarsa da su, ga menene ɗinsu da su, an ga ba zai mana amfani ba. Wannan aikin shi kamata mu sa kanmu a kansa. Ka gani a anguwanku ba a yi, a wajenku ba a yi, yaya maganan waɗannan muyagun ayyuka, ina za mu bi? Alal aƙalli mu nuna bara'a, mu ba ma tare da su.
Shi ne bai rage. Walaqad tarakna minha aya. Mun bar aya a game da wannan kissa da wannan lamari bayyinatan liqaumin ya'qilu. Ay tarakna min diyari qaumi Lut. Mun bari a wannan ƙasa ta mutanen Lutu asaran bayyinatan, tunda gurbin yana nan har yanzu bai amfanuwa. Liqaumin ya'qiluna al-ibara, masu gane wa astuwa gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. Ganin abun da aka yi wa mutanen wancan ƙasar, to shugabanni da iyaye, in yara ba su da hankali, shugabanni, iyaye, a tsaya a malamai, a tsaya a yi maganin wannan abu. Malamai su fito su yi bayanin munin wannan abubuwa, akiban wannan abubuwa, dole fa a dawo ga Allah. Iyaye su tsaya su ba wa 'ya'yansu tarbiyya, hukumomi su tsaya su sa hannu da ƙafa, ba su ɗaure gindin a ci gaba da yi ba. A ainihin su gyara wani abubuwa tun kafin azabar gaba ɗaya ta zo. Tun da aka ba wa wannan al'umma Annabi Muhammadu labari za a yi wannan abu, kuma irin wannan azaba za ta maimaitu. Liqaumin ya'qiluna al-ibara bi uqulihim fayantafi'una biha, su wa'asu su amfana da wannan gargaɗi da aka yi. Kama qala ta'ala wa innakum latamurruna alaihim musbihin. Ai kuna wuce su da sassafe, ku Larabawa in za su je Sham suna wuce ta garin ake wucewa. Wa billaili, haka da daddare, afala taqilu, ba ku wastuwa da su, ku bi manzonku. Kaga wa'astuwa da ku kakku saba wa manzonku Annabi Muhammadu. Abin da ya hana muku kakku aikata shi, ku tsaya inda ya tsayar da ku, ku bar abin da ya hana muku. Wannan shine zai fitar da ku. Na'am.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Wadhkur kenan ila ka tuna masu labari Madayanawa, ila Madayana akahu ainihin Shu'aib, dan uwansa Shu'aib. Shi ma annabi ne daga cikin annabawan Allah. Shi da zuwa shi ma abun da ke cewa faqala ya qaumi ibudullah. Ce jama'a ku yi da'a ga Allah. Warjul yawmal akhirah, ku ji tsoron ranar lahira. Mana duk wanda yana tsammanin zai je lahira zai ji tsoronta. To sai a fassara da lazimi, sai da ku ji tsoron ranar lahira. Jama'a wala ta'athaw fil ardi, kada ku yi barna a duniyan nan mufsidina, kuna masu ta'adi, ku lalata tarbiyyan jama'a, ku ɓata tarbiyyan mata, ku ɓata tarbiyyan samari, ku ɓata tarbiyyan ƴan mata. Fakadzabuhu, suka ƙaryata shi su ba. Fa akhadhatuhum rajafa, nan fa girgiza ta same su. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka wayi gari gogorfane a gidajensu, duk sun mutu. To wannan aya ta 36 zuwa 37, ai wa arsalna ila Madyana, mun tura dan uwansu ainihin Shu'aibu zuwa Madayana, alqabila Madayan, al-ma'rufa Madayan, al-mashhura, wanda aka tura masa Shu'aiba. Fa amarahum bi ibadati llahi wahdahu la sharika lahu. Nan ya umurce su da yin da'a ga Allah shi kaɗansa, ba shi da abokin tarayya gare shi. Wal imani bil ba'si, da imani da tashin alkiyama.
Wa raja'ihi, da tsoron Allah, sa ran alherinsa, wala amalu lahu. To amfanin tsoron Allah ya hana ma sabon Allah. Tsoron Allah ya sa ka kai da'a ga Allah. Ka ci ribar karatun, ka gane kissar, ka fa'idanta da kissar. Wa nahahum anil ifsadi fil ardi, ya hana musu yin ta'asa a cikin ƙasa, bi bakhsil bakaili, da rage mudu. Su kuma musifar da ta same su, ‘yan kasuwa ne, ma'aikata ne. Akwai rage mudu. Mudun shinkafa, mudun alkama, mudun gero, mudun dawa, sikelin au a ɗaure, lita a kumburata a sa ta zama kumfa a rage. Yau mu wajen misalin mikiyalu har fuloti ana rage fuloti. Fuloti sai a matsar da wannan, a matsar da wannan, a ebi kafa biyu a can, a ebi kafa kaza a nan, a ebi kafa kaza a nan, sai a tada ɗan ƙaramin fuloti. Mikiyal. Kuma shi kenan ta zauna. Wurin aiki a je kafin a tashi kafin an je aiki. Ba za a je aiki ba sai bayan lokaci ya shiga. Kuma a tashi kafin za ga malamai. Malamin addini ya ce maka yana zuwa wai sauran wuni aka ɗauke ka, sai ce ba da hissa yanzu na tashi. To da baka da hissa haka kawai aka baka da hissa, ba wani abu ne aka ajiye ka tanada ba. Lalla kana da maki, lalla kana da kaza, lalla kana da kaza. Amma sai ka ga malami a cikin malamai ya kama hanya ya tashi abinsa kafin lokaci. Ko kuma mutum kaga kana tsammanin sa malamin addini na, ashe mulhidi ne. Saboda haka nan da an tashi an ce Allah za a yi sai sallah za su yanzu. Shi kawai kama hanya ta dawo shi. Sannan mulhidi. Saboda haka nan yana nuna wa yara sallah ba ta da mahimmanci. Da duka irin wa'annan bai kamata a zauna da su a makaranta ba. Ya cancanta a sallame su, su je su buɗe makarantansu su yadda suke so, ko su je irin makarantun da suka yadda a yi musu haka su ci gaba da yi. Amma da sharaɗin ko malami za a ɗauka ce to mu fa ba za ka zo, za ka zo mana daidai da lokaci, aƙalla kafin lokaci. Ba za ka tashi ba sai lokaci ya cika. Kuma za a yi sallah da kai, yau Bahaushe sai an masa haka. Za a yi sallah da kai, yara za su ga kai ma kana sallah. Tunda daga cikin tarbiyyar da zaka ba mu, ainihin zaka ba yaran nan ya nuna mana kana sallah. Sallah tana da muhimmanci a gare ka. Tunda menene a ce za a fita sallah, ka tafi sharholiyarka, ka yi sallah yayin da ka ga dama. Ita ma ta yi. Kaga wannan baka dace ba malamin addini kwata-kwata. To saboda haka nan haka nahahum anil ifsadi fil ardi bi bakhsil makayili wal mawazin wasa'i bi qata'i turuqi. Kuma ga sata. Sata hissan wa ma'anan. Fashi fashi. Fakazzabuhu, suka karyata shi, fa akhadhahum azabullah. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka wayi gari su ma goggarfane a cikin gidajensu. To, na gashi mu haƙura. Akwai? Bari mu tambaya mu amsa. Ba a ji, kai kaɗai kake ji ba.
Wannan malam masu take tambaya ga matsayin azumin matar da ta sha maganin ƙayyade iyali sai jini yana mata wasa. To kuma ga shi ana azumi. Ga matsayin azumin.
Shi gadan ya danganta, sai ta ɗauke shi tunda ba za a ce tana da azumi ba ko ba ta da azumi, sai tunda ai yadda yake mata wasan ya kamata tambayan ba a fayyace take ba, tunda ai ba mu san yadda wasan yake ba. Wanda irin wasan yake yi, abin da suke nufi kalmar wasan jini mun san shi, shine ya zo ya tsaya, ya zo ya tsaya. To.
Ya kwanukan yake. Yakan yi kwana kaza babu shi, yakan yi kwana kaza da shi. To shi ne amsa za ta iya fitowa.
Sai wanda yake cewa kan matsala ne matsayin bin limamin da yake sauri a cikin sallar.
Sahu.
Sauri, sauri.
A yadda aka faɗi istilahi, limamin da yake sauri a sallar shi. To idan yana saurin da bai cika rukunai, to babu sallah. Kuma menene ma ya kamata shi yanzu yana so ya ware kansa. Duka dai tambayoyin ba su da ma alaƙa da karatu, tun da karatun tarbiyya muka yi. Kuma yanzu koma mu'amalar yau da gobe. Liman in yana saurayi kusan harkar liman wanda zai magana a liman ya kamata yan hallu da akadu ne. Idan limami dai yana saurin da bai cika farilla, ba za a bi shi sallah ba. In yana saurin da yakan cika sunnoni, mustahabai ne bai cikawa, sai da ce makaruhi ne bin sa, amma sallah akwai ta. Wannan shi ne. To amma maganan bin sa, ai ba liman shi ya naɗa kansa ba, jama aka yi aka ce ga liman ya zama bai cika irin waɗannan, to ya kamata ce ya za a gyara ne. Kawai in an saki tambaya wanzu irin wannan tambaya ɓarna za ta yi. Kawai wannan zai dubi liman da ce wannan bai cika rukunai, ni ba zan bi shi sallah ba. Wancan ba bai cika rukunai, ba zan bi shi sallah ba. Nan kaza kaga wannan ɓarna ta tafi ta'adi ne da yaɗuwa za ta yi. Kuma ba hanya ce ta gyara ba, hanya ce ta damalmalawa. Na'am.
Sai wannan yake tambaya kan shafa'i da wuturi. Malam, mutum ya bi liman a yi shafa'i da wuturi tare da shi ko ya jinkirta nashi sai ƙarshen dare wannan ya yi?
Ya danganta gare shi. Ije ka ta littafin fiqh, wannan duka tambayoyi na fiqh. Idan kana da tunanin zaka ƙara a dare, sai ka bari sai a ƙarshen dare. In ko ka san ba za ka ƙara a ƙarshen dare ba, sai ka shafa in ka dautarin ka daure. Na'am.
Wajen
Eh?
rai.
Magana rai.
Wajen rai muguwa ce.
Eh, muguwa ce.
Wajen akwai wani da ake na sa cuta.
A sa mata cuta ko magani.
Wajen ana zuba mata wani.
Wannan ita dama an halicce ta muguwa. Kamar yadda ka san shedan. Ka san dai shedan da sharrinsa aka halicce shi. Shi sharrinsa sunadarin jikinsa ne mai sharri. To haka rai take, sai dai ita rai tana karɓan tarbiyya. Shi shedan bai ɗaukan tarbiyya. Ita rai ana iya gyara ta. Ita ce dalilin ma aka halitto mutum ya zo ga rai nan ya gyara ta, in ya gyara ta za a yi masa kyauta. Na'am.
Illolin saka yara makarantar missionary, saka yara makarantar Kiristanci.
Eh? A to wannan ai malam ma wannan ma ya fili take. Wannan ai ba ma faɗi ba, ɓatawa ne. Kamar yanzu ce a ce maka shi yanzu wani abokinka daga can wanda kake abotaka da shi ce ba ka ce masa ka jarraba ka ce ba ka ɗan shi ka dinga zuwa da shi. To sai kai wannan ma ba sai an faɗi ba.
Gaskiya.
Mutane ne wa'incan kila wanda kake gani suna sa ƴaƴansa ta ka lura fa ba su da addini. Ya za ka in ka dakata mutane sai ka kashe kanka. Kaga kai kakkasa da ka shikenan kawai. In kana da labari an ce maka nawa na can, ce maka ba sa can malam. Faɗa aka yi. Ɗan kuma suna can ce to gaskiya ka je ka fito da su a daren nan a yau. Kawai shi ne. Mu huta kanmu. Shi ne wa'incan sauran mutane ne wanda ko sauraron kuma ba sa yi. Saboda kana duk mai addini ba da za ya ɗauki ɗansa ya damƙa renon addininsa a hannun kafiri. Ba zai iya yi haka ba. Kana jin yanzu fa muke magana mutumin da baya sallah mu kore shi a makaranta? Ko? Musulmi ne mun san shi, ɗan musulmi. Amma malami ne ma, mun san akwai Qur'ani tare da shi, ya karanta fiqhu, ya karanta kaza. Amma idan aka ce za a yi sallah sai tafi abin shi. Ku ce a sallame shi a makaranta. To balle wancan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.